Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo rayuwa. Babi na 11. Cik ya tsaya kan Badariya, kana ya nufe ta da sauri ya riƙe Badariya. Ya faɗa da alamar mamaki, ta duƙar da kanta ƙasa ba tare da ta amsa ba. Ya juya cikin gidan da gudu kamar ƙaramin yaro. Faɗi yake, "Baffa, Baffa, ga Badariya." Duk iyalan gidan suka fito waje kamar far Yadikko ma ba a barta a baya ba. Kowa na zara ido, Faisal riƙe da Baffa suka nufi hanyar fita. Daidai su Badariya na shigowa. Badariya ta saki hannun Najuwa ta nufi Baffa da sauri, a ƙasa ta zube ta saki kuka mai ban tausayi. Baffan Lagos ne ya ɗaga ta sakamakon mutuwar tsaye da Baffa ya yi. Suka nufi ɗakin Yadiko gaba ɗaya, da rawar jiki Yadiko ta tare su tana, "Ina aka saka da su?" Har lokacin Badariya kuka take yi, suka zazzauna. Ɗakin ya yi tsit, ba ka jin komai sai sautin kukanta. Baffa ya ce, "Badariya, ke ce a gabana, dama zan ganki kafin in mutu. Ki yafe min, ban riƙe amanar Halima ba, na zalunce ki." Na ƙara tsananta kuka na, Baffa ma fashewa ya yi da kuka. Yadiko ta rushe da kuka ta ce, "Ku bar kuka, ni ce ya fi cancanta in yi kuka ba ku ba." Hawayen Badariya ya ɗauke ɗif saboda mamakin kalaman Yadiko. Ta yi sakato tana kallonta. Sai a lokacin ta duba ta ga ba Malam Ɗan Asabe, ta kalli Faisal ta ce, "Malam, babana yana waje a tsaye, direban mu kuma a taimaka mishi da abinci da butar sallah." Faisal ya fita da sauri, Badariya ta miƙe ta isa randar Yadiko ta ɗebo musu Najuwa. Ta koma ta zauna, Yadiko ta kalli Inna ta ce, "Sannunku da hanya. Allah dai ya saka muku da alkhairi ya biya ku." Yafin da Salmai da Yafin da Azumi suka shigo niƙi-niƙi bayan su Khalida ce da Shema'u. Suka isa inda Badariya take, cike da farin ciki suka rungume ta. Su Faisal suka shigo ɗakin, in ka ɗauke Bushra da Yafin da Jummai da Yafin da Zulai da bata a gidan, sai 'yan ƙananan da suke makarantar allo. Aka shiga gaishe-gaishe. Badariya ta miƙe ta isa gaban Malam Ɗan Asabe ta durƙusa, sannan ta kalli Baffa ta ce, "Baffa, Babba ya riƙe ni tamkar 'yarsa. Bai taɓa nuna min bambanci da ukuti ba. Ya yi jinyata da lafiyar shi da dukiyar shi, ya bani ilimi, ya kula da ni, ya so ni." Ta miƙe ta isa gaban Inna ta riƙe hannuwanta ta ce, "Baffa, wannan Inna ta ce ta so ni, ba ta taɓa ƙyamata na ba. Kullum burinta ta faranta min, ba ta taɓa canza min fuska ba. Ta so ni tamkar ita ta duƙa ta haife ni, takan yi baƙin ciki idan ina baƙin ciki. Haka takan yi farin ciki idan ina yi. Baffa, Najuwa ta so ni, ta ƙarfafa gwiwata yayin da na gaza. Ta ɗauke ni tamkar ciki ɗaya muka fita. Damuwata a kullum ta ce. Mukan kashe mu rufe ba tare da Inna ta sani ba. A yau ga babana ya kawo ni in ganka." Ta ƙarashe maganar tana kuka. Kowa a ɗakin jikin shi ya yi sanyi. Yadiko ta taso daga inda take ta runguma Badariya kana ta ce, "A yau ina da na sanin irin abubuwan da na yi miki bisa son zuciya, ki yafe min, sharrin zuciya ne." Ta ɓarke da kuka. Malam Ɗan Asabe ya ce, "Kash, Badariya, ba na hana ki kuka ba ashe. Ba za ki zama mai godiyar Allah ba a bisa ni'imar da ya yi maki. Ki tuna mutum baya shiga ƙaddararsa, don haka ki daina tuna baya." Baffan Lagos ya ce, "Haka ne Malam, mun gode, Allah ya biya ku bisa riƙon da kuka yi ma 'yarmu. Ubangiji ya saka muku da mafificin alkhairinsa." Inna ta yi murmushi ta ce, "Ai ɗa na kowa ne, don haka ku bar godiya. Badariya na da shiga zuciya duk wanda ya zauna da ita." Badariya ta rarrafa gaban Baffa ta ce, "Baffa, ka yafe min baƙin cikin da na saka ka. Yau ma zan ƙara gaya maka, ban san wanda ya yi min ciki ba, ka yafe min." Ta ƙarasa maganar tana kuka mai cike da ƙuna. Baffa ya dafa kanta. "Badariya, ni ya kamata in roƙe ki gafara, ba ki yi min komai ba, in na kin yi na yafe maki." "Na gode Baffa, Allah ya saka, ko yau na mutu na ji daɗi tunda ka yafe min." Baffan Lagos ya ce, "Badariya, ki zama mai yafiya ga duk wanda ya cuce ki, insha Allahu ba za ki taɓe ba." "Na gode Baffa, zan iya yafe wa kowa a duniyar nan, ko menene ya yi min, amma ba zan iya yafe wa wanda ya keta min haddi ba. Baffa, kullum addu'a ta ya bayyana gare ni in yi mai hukunci mafi muni." Kowa ita yake kallo, ganin yadda kamanninta ya sauya lokaci ɗaya. Najuwa ta dafa ta kana ta ce, Ki kwantar da hankalinki 'yar uwata, yau ranar farin ciki ne, ba na son ki ɓata ranki, komai ba na Allah ba ne. Kin manta shi ke juya lamuran shi duk lokacin da ya so. A zuciya da tunaninki kin taɓa zaton Yadiko za ta kalle ki bare har ta yi maki marhaban. Amma cikin iya jujjuya al'amuransa ya nufe ta da hakan. Don haka ki zama mai haƙuri Okuti, Faisal kan ba haka sai kunne. Daga nan suka miƙe domin tafiya masallaci. Yadiko ta ja Inna ɗakin Abu suka yada zango. A ɗakin ya rage daga Najuwa sai Badariya da Khalid sai Shema'u. Suka gabatar da sallah sannan suka zauna cin abinci. Badariya ta kalli Khalida ta ce, "Adda Khalida, wai ni ina Bishira ne? Tunda na zo ban ganta ba." Shema'u ta ce, "Ai baki daɗe da shigowa ba na ga ta fita." Najuwa ta ce, "Kenan ba ta marhaban da zuwan mu." Khalida ta ce, "Mu muna yi sha kuruminki." Suka sa dariya gaba ɗaya. Kamar an jeho Faiz ya shigo cike da ɗoki ya samu wuri ya zauna ya ce, "Idanuwanki kenan, kina can ko tunaninmu ba ki yi. Kin bar mu da tunaninki." Ta ce, "Ko?" Kanta a duƙe ya ce, "Kina mamaki ne?" Ta ɗago domin ba shi amsa, dam ta ji ƙirjinta ya buga. Wannan ne dalilin da ya sa ta hiɗiye abin da ta yi niyyar faɗa. Ƙirjinta ya ci gaba da bugawa, haka nan ta ji ranta ya ɓaci, ta rasa dalili. Ya gama surutun shi, sai Najuwa ke ba shi amsa, jikin shi ya yi sanyi. Ganin kamar ta gane shi ne suf ya miƙe ya yi musu sallama ya tafi. Najuwa na lura da ita sai da ya fita ta tsare ta da ido. Da alamar tuhuma kawai ta basar. Bayan magariba aka ƙara haɗuwa, Baffan Lagos ya kalli Malam Ɗan Asabe ya ce, "Allah bai nufi mu yi saɓani ba, gobe ne tafiyar mu neman Badariya, sai Allah ya yanke mana wahala." Malam Ɗan Asabe ya ce, "Allah sarki, a ɗan al'amarin nata kamar da sihiri, ba ta son zuwa garin nan. Da tuni mun zo." Baffa ya ce, "A'a, ni ne dai ba ta son gani." Inna ta yi dariya ta ce, "Kada ma ka faɗi haka, domin tana yawan maganar ka. Kawai akwai wani abu ne yasa ba ta son ana mata maganar, kuma irin haka za ka ga sihiri ne, Allah ya kyauta." Amin suka amsa duka, banda su Yafindo Zulai da zuciyarsu ke bugawa. Dan da ta ga Badariya sai da ta ruɗe saboda yadda ta ga ta waye ga ilimi. Najuwa ta ce, "Ni kam na gaji barci nake ji." Yadiko ta ce, "Maza ki kwanta a ɗaki." Khalida ta ce, "A'a, ina ce tare za mu kwana da su." Yadiko ta ce, "Banda yau tare za mu kwana su bani labarin birnin Kaduna." Suka yi dariya duka. Faisal ya ce, "Ku ce ba za mu taɓa hira ba kenan." Najuwa ta ce, "Wallahi malam na gaji, sai dai ko gobe." Ya watsa mata harara ya ce, "A Zaria nake malam, a Kano baƙo, a Adamawa yaya, be careful." Suka sa dariya baki ɗaya banda Bishira da ke taune-taune, kuma har wannan lokacin bata ce musu Badariya komai ba. Suka miƙe suka nufi ɗakin Yadiko, suna shiga Najuwa ta yi shirin barci ta faɗa gado. Badariya ta zauna a bakin gadon shiru. Najuwa ta ce, "Ukuti, ya kika yi shiru kamar kina tunani?" Badariya ta ja numfashi kana ta ce, "Ina tuna lokacin da ban isa in taɓa gadon nan ba ne, balle in hau kai in ga wurin kwanciya na can." Ta nuna lungun ƙofa, Najuwa ta sheƙe da dariya kana ta ce, "Kamar 'yar mage, to shi komai lokaci ne, gashi yanzu kin hau. Wai in tambaye ki mana, me yasa ɗazu da Faiz ɗin nan ke miki magana kika ɗaura fuskar ki kamar baki son ganin shi?" "Ki bari Ukuti, wallahi bai yi mana komai ba. Haka nan na ji gabana ya faɗi, raina ya ɓaci yana yin magana." "Amma ko kafin ki bar gida ba abin da ya taɓa haɗa ku?" "Ko ɗawa, kin san ni ba mai magana ba ce, tsakanina da shi gaisuwa ne kawai. Balle ma ba ni da sake a gidan nan, Allah ya kyauta, sai da safe. Ni bari in koma mai hira." Faisal ta gani a falo yana zaune ya harhaɗa ƙafa. Badariya ta ce, "Sannu malam." Ya finciko ta ya zaunar a kujerar da ke kusa da shi. Nan da nan ta shiga taitayinta, suka yi shiru na ɗan wani lokaci. Kana ya ce, "Na gaya miki ba na son malam ɗin nan, ki kira ni da Faisal ɗina. Najuwa ta yi barci ne?" "Ito ban dai sani ba," ta ba shi amsa a taƙaice. "Me yasa kika yi min ƙaryar gidanku kika sa na sha wahala?" Ta yi shiru. Ya ci gaba, "Me yasa ne kika nuna min laifinki ne baki gaya min gaskiya ba?" Ta yi shiru. "Ki amsa min tambayoyina." "Ba komai, kin yi haka ne don ki kuɓuta daga gare ni saboda kin gane ni. Amma kash, kin makara, yanzu ne ma na ƙara son ki. Don haka yanzu ne nake son sanin matsayina, ina sauraron ki." "Sai gobe zan faɗa ma." "Na ji, ba ni lambar wayarki, zan kira ki da daddare." "Ba ni da waya," ta ba shi amsa.
Ke dai ko har yanzu kina nan akan bakanki rashin amfaninta ya fi amfanin waya. Ta yi dariya kawai. To shikenan, gobe in mun fita zan saya muku, ko dan ni yanzu ai kya riƙe ko? Ta ƙara yin dariya sai ya ji an ce, za mu riƙe mana malam. Najuwa ce ta koma da sauri. Faisal ya ce, yanzu in tafi ne za ki kwanta ko in tsaya mu yi hira? Ta ce, i ka je, zan koma can ne a yi hirar da ni, ina ganin 'yan uwa. Ni da na fi buƙatar ki a kusa da ni, amma kina guduna. Meye ne ni dan zan cinye ki? Ba haka ba ne, ni fa gidan baicin na ga ƙaramar bishiyar da ke waje da cewa zan yi ba gidan nan ba ne, gaba ɗaya ya canza. Ya ce sosai ma, dan ma ya da kwata ne, amma da gaba ɗaya gidan aka canza wa fasali. Wai ke to da Baffa ya kore ki, wa ya baki kuɗin mota da baki shawarar ki tafi Kaduna? Badariya ta girgiza kai cike da jimami, kana ta ce Allah sarki Kausar, gobe ko zan ziyarce ta, ita ce ta bani kuɗin Kaduna. Kuma faɗawa mota kawai na yi ba zato ba tsammani saboda yadda zuciyata ke ingiza ni. To ki ta katse shi ta hanyar miƙewa ta ce, mu je waje don Allah. Haka nan ya miƙe ba don ya so ba. Yadiko ta ce, wai ni ko inna yarinyar nan ya cikin jikinta ya ƙare? Na ji duk irin ɗawainiyar da kuka yi, ban ji batun ciki ba. Inna ta ce, Allah sarki, da yake ba rayayye ba ne bata kwana da shi ba ranar da ta bar gidan nan. Ya zube sakamakon haɗarin motar da suka yi da malam. Allahu akbar suka haɗa baki suka faɗa, daga nan kowa ya watse. Aka shiga sai da safe. Faisal tare da Baba suka kwana, Inna Yadiko, Badariya da Najuwa. Badariya ta yi barci a gidan ubanta mai daɗin da bata taɓa yin irin shi ba. Washe gari da safe Faisal a ɗakin Yadiko ya yada zango, har karyawa a nan ya yi. Zuciyar Yafandi zule kamar wuta don zafi. Ga baffan Lagos sai wani share ta yake yi. Sun yi wanka tsaf ita da Najuwa suka fito, har lokacin Faisal na zaune. Badariya ta kalle shi kana ta ce, Hamma Faisal, zan tafi gidan su Kausar, sai na dawo. Ya kalle ta a daƙile kana ya ce, ga hanya ko na riƙe ki ne? Bata ce komai ba ta shige za ta wuce abinta. Faisal ya ƙasa da murya ya ce, Najuwa, ki jira ni in shirya. To, sannan ta koma ta zauna. Badariya a kufule ta ce, wallahi zan tafi abina, tsoron shi kike ji? Najuwa ko kallon ta bata yi ba balle ta tanka ta, ta ma kau da kanta gefe. Badariya ta wuce uwar ɗaki fu ta kwanta. Faisal ya gama shirin shi tsaf kana ce Najuwa su fito su tafi, ta leƙa ta ce, Ukuti zo mu je, ya shirya. Ku je kawai, ta faɗa ta gyara kwanciyarta. Najuwa ta fita ta shaida masa yadda suka yi. Ya yi shiru ta ce mishi ina zuwa, na san mai zan yi. Ta fito kai tsaye wurin Inna ta nufa ta zayyane mata yadda suka yi. A fusace Inna ta miƙe. Tana isa inda Badariya ta ce, haka za ki yi min ko wulaƙanci na koya maki ko? Ki tashi ki fita tun kafin ranki ya ɓaci. Inna ta juya. Badariya ta miƙe ta figi mayafi, ko ta kan Najuwa bata bi ba, bakinta a zumbure. Tana fita ta buɗe gidan baya ta zauna, yana tsaye yana kallon ta. Najuwa ta fito ita ma za ta buɗe baya ce, Ukuti ki dawo gaba mana, dukkan ku kwayi baya ku mai da ni direba. Najuwa ta buɗe gaba ta zauna. Jada za ka kai mu, Badariya ta faɗa, ya banza da ita ya nufi kasuwa abin shi. Kai tsaye shagon waya ya nufa da su. Kai wannan shago ya yi, ya ce Najuwa ta zo ta zaɓi wanda take so. Ta gama zaɓenta, a ƙarshe ne ta ɗauki Tecno. Badariya ko motsi ba ta yi ba tunda suka shiga ya kalle ta, ke ba za ki zaɓa ba ne? Ta ce ba na so. Cikin tsawa ya ce ina wasa da ke ne? Ta yi shiru. Najuwa ta ce ƙyale ta in ɗaukar mata irin nawa. Ki bar ni Ukuti, sai ta ɗauka da kanta don ta ga ina mata sakwa-sakwa. Badariya a hankali ta ce irin nata nake so. Ya ɗaukar mata fari, ya sai masa layuka bibbiyu kana suka fita, ya ɗauki hanyar gida. Allah Allah Badariya ke yi su isa ta ga Kausar, ita ma duk gidansu ya sauya. Suna isa ƙofar gida ta washe baki, kana kallon ta ta gilas ko gama fakin bai yi ba, ta ɓalla motar ta falla da gudu za ta shiga gidan. Kausar na fitowa. Ta rungume ta da ƙarfi tana ihun kiran Kausar, ashe zan ganki. Ƙoƙari Kausar take yi ta ɓamɓare don ganin ko wace ce, ta ɗago fuskar Badariya suna haɗa ido ta ce wayyo Allah na Badariya, dama kina nan? Ita ma ta rungume ta da ƙarfi suka zube a ƙasa kana suka saki kuka kamar ƙananan yara. Najuwa da Faisal sun zuba musu ido cike da tausayi. Najuwa ta zo ta ɗaga su duka tana murmushi ta ce, to masu arhar hawaye, menene amfanin kukan? Kausar ta juya gare ta ta ce, bari baiwar Allah, na cire rai zan ƙara ganin ta a duniya. Aka ce ta mutu, ashe tana nan, Allah shine abin godiya.
Kin ga yadda kika yi wani kyau kika zama cikakkiyar 'yar gayu, ke ai wannan tafiya ta yi maki rana. Suka kwashe da dariya. Faisal ya iso inda suke ya ce, kai haba 'yan ƙauye, duk sai kun cinye zaƙin a waje kun kasa shiga gida. Sai lokacin Kausar ta gan shi ta gaishe shi, kana ta ja hannunsa cikin gida. Suka gaida mama, ita ma ta yi murnar ganinta, kana suka nufi ɗakin Kausar har ta rasa me za ta ba su. Ta ɗauko waya ta shiga latse-latse, kana ta kanga a kunne sai ɗauki take yi can ta ce, Yauwa kana ji na, albishirinka, ƙawata ta dawo bata mutu ba, za ka zo ka ganta ne? Ta ɗan yi shiru, kash baka nan, to in ka dawo na kai ka gidansu. Daidai lokacin Faisal ya danna hon ɗin mota, Najuwa ta ce kin samu ƙawarki kin manta da Hamma Faisal a waje. Kausar ta ce mu je in ji abin da yake so, ba dai yanzu za ku tafi ba. Kallon su yayi dariya, kana ya ce, eh ai dole a manta da ni tunda na gama nawa aikin, ku shirya da ƙarfe 2 zan dawo. Badariya ta maraice fuska ta ce don Allah ka bari sai ƙarfe 4. Ya harare ta ya shige motarsa, Kausar ta ce godiya muke a dawo lafiya. Suka koma cikin gidan. Bayan fitar su Faisal da Badariya, Faiz ya shiga wurinta, ko da ya tambayi Yadiko sai shaida masa ta yi sun fita da Faisal. Ya yi shiru na daƙiƙa, kana ya wurin Yafin da Zulai a fusace ya shiga. Yafin da Zulai ta fito daga cikin ɗakin ta ce, Lafiya dai Faiz na ganka haka? Ya ce, Yafindo, kin san na gaya miki ina son Badariya, amma shi ne za ki bari Faisal ya fita da ita. Yafin da Zulai ta ce, ni ma ban san sun fita ba sai daga baya, me ke tsakaninsu to? Kafin ta dawo ya ce sun haɗu har sun fara soyayya, sai dai ko kaɗan hakan ba zai yi wa ba don ba zai taɓa auren ta ba. Faiz ya miƙe ya ce ya rage naki ko ki dakatar da shi ko kuma in tona asirin kowa. Kowa ya rasa ni da shi duka kuma ke ma za ki iya barin gidan. Ya fice abin shi Yafin da Zulai ta ciza yatsa. Kana ta ce za ka ci ubanka ne dukkan ku ba wanda zai aure ta. Mu zuba ni da ku da kanku sai kun dawo kun tsane ta. A zuba shinkafa a ruwa a ga tashin shege da shegiya. Ta ja tsaki. Kana ta miƙe ta shiga Safa da Marwa a tsakar ɗaki. Ta saƙa wannan ta kwance wancan. Ta yi kwafa kana ta ce zai dawo ya same ni ne. Zan yi maganin ku ku duka. Baffan Lagos da Malam Ɗan Asabe ma sun shiga gari daga gidan gona. Shigowar Faisal gidan kenan daga gidan su Kausar ya karo da Bishira a tsakar gida. Da sauri ta miƙe ta nufe shi tana wani rangaji da jiki yayi kamar bai ganta ba. Ta ce Hamma sannu da zuwa, ya amsa a daƙile. Ta ƙara cewa Hamma Faisal don Allah na shirya za ka kai ni gidan ƙawata ne. Ya kalle ta murtuk da fuska ce ni direban ki ne? A'a Hamma ai na ce don Allah. Ya buga tsaki kana ya fito da 500 ya miƙa mata, ungo ki hau mota za ni ɗauko su Badariya. Ta karɓa cike da sanyin jiki ko na gode. A zuciyar ta faɗi take za ka shigo hannu nan ba da daɗewa ba, za ka gaya min Badariya kai tsaye. Lokacin da ta gama tunaninta, tuni ya daɗe da ɓace maganinta, ta ja tsaki ta yi na ɗaki. Fuskar Yafin Dizile a tamke ta kalli Faisal da ya zauna ragwab ya ce, Wash Allah na gaji wallahi. Ta ɓalla mashi harara kana ta ce, ba dole ka gaji ba. Ka ɗaukar mishi mota tun safe yana jiran ka. Kun tafi yawo, to ina so ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji. Idan ma kana nufin kana soyayya ne to wallahi ban yarda ba, ba za ka auri raguwar maza ba. Faisal ya ce don Allah ki bar wannan maganar, ni dai ina son ta kuma ko ba komai zan samu lada, kin ga marainiya ce. Don haka don Allah mama ki daina ɗaga zuciyarki. Ya isa haka nan, ta ɗaga mashi hannu ta ci gaba da magana. Na tsani yarinyar nan a duniyar nan, in baka sani ba yau ni zan sanar da kai. Ita ce silar da baffan ka yi min kishiya, ina zaman zamana kamar ni ce na aike ta tai ciki. Don haka ka sani in ba za ka bar ta ta arziki ba za ka bar ta ta tsiya don ba na son ta. Fu ta shige ciki ta bar shi cikin damuwa. A uwar ɗaki Bishira ta samu Yafin da Jummai, ta turɓuna fuska ta ce, Yafin da wai ni Hamma Faisal ke yi ma wulaƙanci bayan ya san ina son sa kan wannan bakar kamar ta fi ni kyau. Wallahi Yafin da ba zan taɓa ƙyale shi ba. Yafin da Jummai ta ja tsaki kana ta ce, Ke wallahi sakarya ce, me za ki yi da shi? Ga mai kuɗi da ke son ki wanda kullum maganar shi bai wuce na bikin ki ba. Ta ce ni fa ba na son shi, dama can saboda ke nake kula shi, kuma baffan Lagos ma ya hana shi zuwa. Ya ce ya yi bincike bayi da hali, giyar kuɗi uban shi na ɗibar shi yana ɓata yara. Yafin da Jummai ta ja tsaki kana ta ce, Sakarya, ke ba ki gane baƙin ciki ba ne, duk gidan nan wa ya samu miji kamar naki. To in baki gane ba in ganar da ke, baƙin ciki ne, an ga za ki huta.
Da yake ɓata yara ke ya ɓata ki? Ba cewa ya aure za ku yi ba? To amsa a'a ta ce, to ko wannan bai ishe ki ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.